Ɗazun nan nan sai da na sa na ce a tura har a cikin bututu, a tura ko'ina da ɗan uwa gashi nan zanne ya samo mana wani gwalagwalan abun nan. Ya ce lokacin manzon Allah, hadisi ne ingantacce, Imamul Baihaqi, Imamu gashi nan a ruwayan Shaykhaini ma, duka inda zaka bi ka je ka bi. Mutane suka taso suka rugo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah, babu ruwa, sannan babu arziki, masifa ta dame mu, abinci masifa, ba komi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi, Allah ka ƙara ma annabi daraja. Annabi ya taso ya zo masallaci, ya ce kuna da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya yi alkawarin ku roƙe shi zai amsa maku, to ku ce bismillahir rahmanir rahim. Ku ji falalan Fatiha da muke ta magana kwanan nan. Darajan suratul Fatiha Allah kaɗai ya san abin da ke ciki, sirrinta. Jiya nan ina jin da shekaran jiya duk nan maganganun da muka yi take. Sai ga wannan garaɓasa tun da sassafe ya turo mana cewa ya ce masu ku ce alhamdulillahi rabbil alamin, bayan bismillahi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai ku tsaya nan ku ce la ilaha illallah yaf'alu ma yurid allahumma antal ghani wa nahnu al-fuqara. Malam, mutanen nan da yake su suna ji, ba kunnen dutse gare su ba ko kunnen kashi. Ai duk ma mu mun wuce nan wallahi. Mu malam, mutanen mu sun wuce kunnen kashi da dutse. Amma su ko annabi yana gaya masu wannan, malam, da suka karanta suka faɗi. Ummul mu'minina mai bada labarin nan tace malam, nan take sai ruwa ko ta ina, malam, sai arziki, komai Allah ya buɗa masa gaba ɗaya, suka fara cikin yalwa. Amma mu yanzu mutum yana nan sai ya tashi ya tafi wani wuri. In ka bi wasu unguwanni, unguwannin masu kuɗi, mutane na nan sun yi kwana 3 suna kwana a ƙofar gidajensu, suna ta kwanciya a nan, ba dare ba rana suna ta kwanciya. Sai dai a zo a kora su, a matsar da su can wurin, su koma can, suna kwakwance a wurin, amma ba su san su je wurin Allah su roki abin da suke fama suke nema ba. Sun je can wurin suna ta, amma ba su iya zama masallaci, ba su iya zama a masallaci su minti 10 su roki Allah subhanahu wataala. Kai da Allah ya buɗe ma ƙofa, dan me za ka yadda ka tafi ƙofar wani inda ake kullewa, ana korarka, ana dukanka, ana zazzaginka, kana fitsari a ko'ina, kana zubar da mutuncinka? Kai da aka baka ƙofa buɗe, ga inda za ka je, ka je wurin mana ya sa shi ya ma shi. In wannan ɗin ma kana ganin wani abu ne, ka je wurin Allah ka gani ta ina yadda za a sa shi ya biyo ka har gida ya kawo ma. Kama da yake ba mu gane Allah ba, ba mu san shi ba. To wannan dai ku yi haƙuri da faɗan, muƙaddima ce. Kun ga kenan da faɗa aka fara. To Allah ya ba mu mafita.